Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات ربي وسلامه على نبيه الأمين محمد قائد الغر المحجلين، صلوات ربي عليه وسلامه وعلى أصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. My fellow Muslim brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is indeed a moment of pleasure and gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala, who has, out of his infinite mercies, granted us the opportunity to attend this important Islamic occasion and to be part of the blessings that would be earned therefrom, the occasion of the Islamic Vacation Course, the national IVC that is holding here in Bauchi. I begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala first and foremost, and then by thanking the leadership of the Muslim Student Society of Nigeria, which has selected Bauchi to be the center for holding this occasion this year, and also for finding myself and some other brothers worthy of being invited to be among the guest lecturers. We pray that Allah subhanahu wa ta'ala will continue to reward them with the abundant reward and blessings that He sends to His righteous servants, and may He also bless our time, our deeds, and our life. I have just been called about 2 hours ago by the Amir of the Bauchi State chapter of the MSSN that I should be the one to present a lecture here. Although I have another lecture to present at the Gwallaga Mosque, where a state gathering of an Islamic preaching like this is taking place currently. So I told him that I would go there first, and then inshallah I would rush there from to come and attend this program and present the lecture. But it also comes to my mind that the topic that has been chosen to be discussed, to me, I don't see the relevance of that topic to many of the faces I'm facing now. Some of you I can see are even at the level of maybe junior or senior secondary school, and maybe a few of you, particularly amongst the nearest of the faces to me, I don't think the issue of Palestine is a crucial issue to their ages and level for now.
Therefore, I would like to seek the permission of my dear Amir and the presenter to deviate from that topic and to talk in brief about another topic which I think is more significant and more relevant to the attendance of this lecture for now. Alhamdulillah, the permission is granted. My sisters, my daughters, you are the female and the women folk. You have a special position and recognition in Islam, and Allah subhanahu wa ta'ala has dignified and elevated your status as women and also as special creatures of Allah subhanahu wa ta'ala, a bounty, a favor that you need to appreciate and thank Allah subhanahu wa ta'ala for. It is not easy and it is not an opportunity for granted to be a Muslim. Allah chooses among His creatures who should be a Muslim and who should not. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ. It is Allah who chooses and it is Allah who makes selections amongst people who should be special in His selection and choices. If Allah subhanahu wa ta'ala has made you a Muslim as a woman, as a female, then Allah has made the greatest favor on you, and Allah has bestowed the greatest bounty He bestows on anyone amongst His servants. As a lady, if not for Islam, you are nothing. As a lady, if not for Islam, you are not only a second-class citizen, but a citizen with no class. It is because of Islam that Allah has made you special creatures who have no difference from their male counterparts in terms of their recognition as servants of Allah subhanahu wa ta'ala of the same class and status. When Islam came, Islam came in a generation when women were not considered as full human beings. They were only considered as a property or chattel a man could own and dispose the way he wishes and the way he likes. It is only when Islam came that Allah elevated the status of women to become, as the Prophet sallallahu alaihi wasallam mentions, إِنَّمَا النِّسَاءُ شَقَائِقُ الرِّجَالِ. Women are counterparts of men. Women are on the same track of level of servitude before Allah subhanahu wa ta'ala with men. This is an era when we see people in organizations, in institutions, in groups, in nations, calling women towards what they call or they think or they term as civilization. There is nothing like civilization outside Islam. There is nothing like modernization outside the boundary of Islam. Any woman who happens to find herself in any faith outside the sphere of Islam, then her status and position is very pitiful. I pity the women of today who are being fooled by men or by fool women who have been befooled by fool men who have been befooled by exploiters, by men of monopoly who think that women are property that can only be used when they are befooled. Therefore, through the name of what we call feminism, through the struggle of what we call modern democracy, they try to make women think that what Allah subhanahu wa ta'ala has provided for them in Islam is insufficient, and that they should struggle to get the better for their lives so that they will live in freedom and liberty. There is no freedom and there is no liberty outside Islam. And any liberty, even if it is called with that name, and any freedom, even if it is stamped with that nomenclature, it is not freedom if the common sense and logic that is coupled with the heart of Iman is used to that he bestows his favor of giving a child to the parents. He says he gives them females, he gives them males, and he may also give to some of them a mix of males and females, and for some of them, he may wish that one of them would be barren, not to have a child. But I want you to look at how Allah subhanahu wa ta'ala, in the arrangement of this, He started from the top to bottom. But the top that Allah starts with is the bounty of having a girl child. Because Allah starts with what Allah gives as the greatest bounty, and then Allah ends with the less of the bounty, that is to have none. Allah says, Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. To Allah belongs the sovereignty of the heavens and earth. Yakhluqu ma yasha. Allah creates whomever He wishes. Yahabu liman yasha'u inathan. If Allah wishes, He would grant the favor of a girl child to some. Wa yahabu liman yasha'u dhukur. And to some others, Allah would grant males. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Or Allah would give a mixture of girls and boys, or males and females. وَيَجْعَلُ مَنْ يَشَاءُ عَقِيمًا. And for some, Allah would make them barren, not to be able to have any child. Look at how Allah starts from top and lands at the bottom, which means that the greatest bounty of having a child in Islam As far as this Quranic provision is concerned, is to have the blessing of having a girl child. Before the Quran was revealed to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, for all of us, girl child was considered a taboo. And anyone who begets a female considers that as a disgrace to the society, for his family, especially if one of them would beget a girl child, and for the second delivery, a girl child, the third one, a girl child, abomination. Allah subhanahu wa ta'ala says that if any one of them would be given glad tidings of having a girl child, then he would move hiding from people, thinking whether he should allow the girl to live with him in disgrace, or he should go and simply bury her alive. أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ. This is how females used to be before the favor of Allah came to us through Islam, when our nation became civilized with the civilization of Islam. Allah subhanahu wa ta'ala did not stop here in recognizing the dignity of the girl child and the female folk. Allah subhanahu wa ta'ala granted a whole chapter of the Quran and named it Surah An-Nisa. There is no Surah Al-Rijal in the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala has selected a number of, one would say that it is as if the Quran was revealed for the grace of women against men. I can remember I had one lecturer in Malaysia who would say that if not for the fact that he was a believer, he was born a believer, he said if he had known, if he was not a believer before he knew the Quran as he does now, he would say that the Quran is anti-men. He would say that the whole revelation of the Quran is for the favor of women alone. Let me give you examples. Allah subhanahu wa ta'ala knows that parents are either man or woman. Our parents are either our fathers or mothers. The father is a man and the mother is a woman. But when Allah subhanahu wa ta'ala addresses us that we should be kind to our parents, Allah did not give example of the struggle of the father. Allah did not give example or mention anything that the father does that deserves his kindness or respect. Allah mentions what the woman does. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ. Before حَمَلَتْهُ أُمُّهُ, who made the ummuhu to become hamalatu? It is the father. But Allah did not mention him here. And after she does hamalatu, Allah only shoulders responsibility of taking care of that hamalatu on the man. But Allah did not praise him anywhere. Allah only says that when she is pregnant and when she delivers, وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ. Let the father for whom the child is born take the responsibility. Wa'ala, he must do it. Allah did not lay any responsibility on women here. Allah only praises them and says that they deserve respect and kindness. Is it only the mother that deserves kindness? Is it only the mother that did good to us Before and after we were born? But why did Allah mention that you must be specifically kind to your mother? Even though He says, وَوَصَيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ. In the common sense, somebody would say, why wouldn't Allah say, Hamalatu ummuhu and then so, so, so abuhu? Why would Allah mention the mother only and leave the father? Who takes the responsibility of the mother of the child? But Allah did not care to mention it here. He only cares to mention about the responsibility that is borne towards the mother. Another example is from the hadith of the Prophet ﷺ, where he also gives the preference to the mother, even though the mother is not the only parent. The father is a parent, the mother is also a parent. But the Prophet ﷺ, when one of the Sahaba asked him about how to apply this verse, how to implement the injunction of Allah in this verse that you should be kind to your parents, he came and asked the Prophet ﷺ, who deserves my kindness most? The Prophet ﷺ answered, Ummak. He said, your mother. He said, okay, I now hear it is my mother. Who is the second? The Prophet ﷺ repeated and said, your mother. The Sahabi asked for the third time, who next? The Prophet ﷺ said, your mother. At least, after mentioning the mother first, let the father come second. But the Prophet ﷺ did not make him second, did not make him third either. He made him what? Fourth. If you are in the class, you do not score first position, you do not score second. Are you excellent? That mother the Prophet ﷺ is mentioning here, is she a man or a woman? That mother, the Prophet ﷺ is saying that I should be kind, you should be kind, and all of us should be kind to them. Is it you or me? Is it you or me? You scored the first position. You scored the second position. You scored the, say Allahu Akbar. This is what Islam gives to you. You can only find this in Islam and no elsewhere. There is no one that will recognize women first before men and repeat women and repeat women before he mentions man, except if you come to Islam. Thank Allah for being Muslims. Say Alhamdulillah. This is among the parents and also among the children. If you have children, you can have male children, you can also have female, and all of them are children. But when the Prophet ﷺ was praising any parent or any father who gives a proper upbringing to his children, that Allah subhanahu wa ta'ala will give him the best of reward of Al-Jannah. The Prophet ﷺ did not mention boys, he mentioned girls. He said, whoever raises and brings up a girl child and gives her a good upbringing of Islam, a good tarbiyah of Islam, and raises her up to the time that she is married, Allah subhanahu wa ta'ala has promised to reward him with Al-Jannah. The Prophet ﷺ never mentions this if you have a boy. The Prophet ﷺ has said that parents should be happy to raise you up and to give you a proper upbringing. The Prophet ﷺ loves you more than any other person who calls you to civilization. There is no civilization outside Islam. There is only deceit and fraud outside Islam. And also, as a man or woman, you can be a spouse. If you are a spouse, you are either a man who is the husband or a woman who is the wife.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam says one of them only is his amana and the amana of Allah on the other spouse. It is because of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because of his love, because of his consideration, and because of his acknowledgement of you as the women folk. He says that anyone who is married is holding a covenant, a trust, an amana from Allah. But it is the husband who is holding amana. It is not the wife who is holding the amana of the husband. The Prophet ﷺ says, فَإِنَّكُمْ أَخَذْتُمُوهُنَّ بِأَمَانَةِ اللَّهِ. You have taken possession of women from their parents to stay with them under the trust and covenant of Allah. And the Prophet ﷺ addresses men and says that they should all be kind to women and hold them as amana. He did not tell women that he has given them the amana of men. The Prophet ﷺ says, Istawsu bin nisa'i khaira. Tell each other, admonish one another, you men, that you should all be kind in treatment to women. And you know what? We all love the Prophet sallallahu alaihi wasallam. But the Prophet sallallahu alaihi wasallam in return says he loves you more than he loves us as men. When the Prophet sallallahu alaihi wasallam was asked, who is the most beloved human being on earth to you? He did not mention a man, he mentioned a woman. They asked him, Man ahabbun nasi ilayk? Of all the human beings, whom do you love most? He mentioned Aisha radiallahu anha. Lest you think that the Prophet ﷺ was only referring to his wife only. No. He says, even among us, his followers, he loves you more than he loves men. The Prophet ﷺ says, Hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa. The most beloved thing to me in this world are women, watib, and perfume. وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِي فِي الصَّلَاةِ. The Prophet ﷺ mentions women as his most beloved creatures of Allah among his followers, which means that the recognition that Islam has given you is far beyond the recognition that has been given to you by any other civilization. You now hear, if you go to West, and if you go to the Western-minded societies, they are crying, clamoring, agitating, and chanting the words of freedom and liberty for women. They say that women are not civilized. Tell them that we are all civilized. They say that women need to be freed. Tell them that you are all free. And Allah subhanahu wa ta'ala has emancipated you from servitude in their hands, whoever they are. Therefore, the essence of my talk to you, my sisters, is that you should be proud of Islam. I am happy if I see you with hijab. This is the civilization of Islam. Allah has made you, your lives and your bodies as precious, as special. And anything that is special and precious would always be covered and will always be kept safe, so that intruders and so that Outsiders cannot be able to attack. And that is why we had the first verse that was recited by Alaramma was where Allah subhanahu wa ta'ala addresses the Prophet sallallahu alaihi wasallam that he should convey his message to all of you, that you should always maintain wearing your hijab. That is your pride. That is your Islam. And that is your civilization. And that is also for your safety. And that is also for your own benefit. Allah says, ذَلِكَ أَدْنَى أَن يُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَيْنَ. It is because you wear hijab, that you would gain for yourself respect and regard to the highest esteem. If not for Islam, women would not be civilized. And if not for Islam, women would be abused as they are abused in all civilizations outside the sphere of Islam. Therefore, I conclude by saying that I call on all of you that you should all adhere to the calls of Allah subhanahu wa ta'ala and the call of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, whose call is all to guidance and the straight path. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Answer the call of Allah and answer the call of the Prophet sallallahu alaihi wasallam when they call you to that which gives you life. And you can only have life, a blissful life, when you live the life of Islam. Be proud of your Islam. Practice your Islam. Be steadfast in your faith to Islam and make sure that you live and die as a Muslim. May Allah subhanahu wa ta'ala give us more wisdom and understanding of Islam and give us more courage and energy to practice Islam in accordance with the way that pleases Him and in accordance with the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. I stop here and say Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To ai suna magana ma ba sa so su jayi. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ina taya ku murna, ‘ya'yana da ‘yan uwana mata. Allah ya muku albarka, ku karɓi albarkar da Allah ya muku. Allah ya muku babbar kyauta, ku karɓi kyautar da Allah ya muku. Allah ya muku babbar ni'ima, ku gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya muku. Babbar ni'imar da Allah ya muku shine sunanku musulmi. A waje kuwa kuna ganin waɗansu ba su samu wannan damar ba, sunansu arna, ku ce alhamdulillah. Inda ba don Allah ba, da yanzu dukkanmu arna ne. Balillahu ya munnu alaikum an hadakum lil iman. Allah yake da ni'ima a kanku da ya shiryar da ku da ni'ima, da ni'ima ta imani, wanda inda ba don ta ba, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ina taya ku murna mata da kuka zama mata musulmi. Babu wata daraja da Allah zai miki da ta wuce Allah ya sa ki zama mace musulma. Akwai waɗanda suke da kururuwar shaiɗan, suna yin ta Kuma waɗansu daga cikinku suna sauraro, suna yin ta. Waɗansu daga cikinsu malamai ne a makarantu suke cusa irin waɗannan ra'ayoyi saboda jakadu ne na shaiɗan. Waɗansu kuma ta hanyar social media da kuke da alaƙa da su, waɗansu kuma ta hanyar conventional media, fina-finai da diramomi da kuke gani a talabijin da waɗanda kuke sauraro a rediyo, a tashoshi na Turawa, da littattafai da ake rubuta ake karantawa a tashoshin ko talabijin ko a gidajen rediyo, ko na gida ko na waje. Yana ɗaya daga cikin wutar da take ci kamar cin wutar daji da muke jin tsoron kar ta cinye mana ku. Wannan dalilin yasa na zaɓi in yi muku nasiha akan ku yi alfahari da addininku, ku riƙe matsayin nan da Allah ya baku, ku gode masa a kai. Kar ku yadda yaudarar duniya ta yaudare ku, kar ku yadda 'yan duniya su yaudare ku. Wannan daɗi da kuke ji da wannan ni'ima, wallahi suna muku hasada ne, shi yasa suke so su nuna muku kamar idan kun bar tsarin addinin Musulunci za ku samu 'yanci kuma za ku zama wayayyu. Babu wani 'yanci kuma babu wata wayewa a wajen Musulunci. Ku yi la'akari da da yawa daga cikin waɗanda suke musulunta, ku tambaye su, ku ce me a cikin kafirci, za su ce muku duhu ne da ɓata, zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Idan baki samu wadda ta taɓa yin kafirci ta musulunta ba, ba za ki gane daɗin Musulunci ba. Ki gode wa Allah da baki taɓa kafirci ba, ke a Musulunci aka haife ki. Kar ku yi wasa da wannan ni'ima da Allah ya muku. Duniya a wannan zamani tana neman ta kowace hanya saboda farashin da shaiɗan yake bayarwa da jama'arsa akan a saye ku ko a saye kwakwalenku. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna so kuma ku kafirce kamar yadda su suka kafirce, wai sai ku zama iri ɗaya. Za ku zama kafirai? Za ku bi nasu? Ku yi alfahari da addininku. Ku gode wa Allah da ya tayar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuka farka kuka samu kanku a cikin al'ummarsa. Inda Allah ya ga dama da ba ku a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manufar nasihata a gare ku ita ce ku tuna da tarin ni'imomin da Allah ya muku. Inda ba a Musulunci ba, ku ba kowa ba ne wallahi. Da idan aka haife ku, binne ku ake a cikin ƙasa, saboda haifuwarku abun kunya ne a duniya. Sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce ku daraja ne, ku ɗaukaka ce, ku ni'ima ce, ku baiwa ce. Duk duniya ba sa son ku sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za ku bar manzan Allah? Yanzu za ku bari a ƙwace muku shi? Za ku bari a raba ku da shi? Duniya ta ce ba ta son ku. Idan an haife ku sai a binne ku, a ce wannan wulakanci, wannan wulakantacciyar halitta ita na haifa. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya ce ni ina son su, kuma ya ce ma ni duk duniya mata na fi so. In ba manzan Allah ba sallallahu alaihi sallama ba wanda ya muku wannan kara. Kar ku saki manzan Allah. Ubangijinku maɗaukakin sarki da ya halicce ku, shi ya san darajar ku. Waɗancan abubuwa da suke kiran kansu mutane, wallahi ba su san darajar ku ba. Allah shi ya san darajar ku. Shi yasa da Allah ya zo faɗan ni'imar da yake bayarwa ta haihuwa, sai ce ni'imar ku ita ce ni'ima ta farko.
Kafin ni'imar 'ya'ya maza. Ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Da Allah ya tashi jera ni'imar farko akan haifuwa, sai Allah ya fara da mace. Ibnu Kathir ya ce abin da ya sa Allah ya kawo wannan a sura Makkiya shine saboda su da haifuwar mace wulakanci ne, amma yanzu sai Allah ya nuna haifuwar mace ɗaukaka ne. Idan kai sa'a sai Allah ya fara baka mata, shi yasa Allah ya fara da su. Su kuma da a wurinsu idan baka da sa'a sai ka haifi mace. Shi yasa Allah ya bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴa mata sama da yanda ya bashi ƴaƴa maza. Allah yana so wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk abu mai kyau ne. Inda ba don mata abu mai kyau ba ne a wurin Allah, Allah ba zai bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima, ya bashi Ummu Kulthum, ya bashi wa Zainab, ya bashi wa Ruqayya, kuma ya sa dukkansu su girma, ya aurar da su, su haifu a kan idonsa, mazan kuma dukkansu suka rasu suna yara. Inda ba don wannan daraja ba ce, Allah ba zai ba wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk mata ‘ya'yansa sai da suka girma suka samu musulunci ya aurar da su. Wasu daga cikin ‘ya'yansa kaman Alƙasim, wasu daga cikin ‘ya'yansa kaman Abdullahi, dukkansu sun mutu tun kafin ma musulunci. Wannan ya nuna cewa haƙiƙa mata daraja ne a musulunci. Allah ya muku kyautar sura a cikin Ƙur'ani, ya ce Suratun Nisa. Mu muna da sura a Ƙur'ani? Mu ba musulmi ba ne? To ina ta mu surar? Da Allah ya zaɓi waɗansu maza ya ba su sunan sura a cikin Ƙur'ani, kuma sai aka kawo mace a tsakiya, sai aka sa ta a tsakiyar Ƙur'ani, Suratu Maryam. Duk sauran suna ta sama ko suna ƙasa. Sannan a tsakiyar Ƙur'anin kuma Suratul Anbiya, wadda take makwabciyan Suratu Maryam ɗin, in banda sura ɗaya tsakaninsu. Allah ya jero labarin annabawa, annabawa kaɗai Allah ya kawo a ciki, kuma ya sa wa suran Suratul Anbiya. Kuma duk waɗanda Allah ya faɗa tun daga walaƙad ataina Musa wa Haruna al-Furqan zuwa walaƙad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, zuwa duk annabawan da Allah ya kawo, amma Allah bai cika ba sai da ya kawo mace a tsakiya. Wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina, kafin aka kawo ɗanta waja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin. Ita annabi ce? Ba annabi ba ce, amma aka kawo ta a cikin surar annabawa, kuma tana ciki, amma za a ci gaba da kiran sunan surar Suratul Anbiya, saboda Allah ya nuna darajar mace. Annabawan ba za su iya su kaɗai ba sai da matansu. Duk waɗanda Allah ya faɗa a cikin surar, sai ka ji kuma gudumawar da matansu suka ba su kafin annabtar ta cika. Annabin mu sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi musulunci, Allah ya bashi saƙon iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, Allah ya naɗa shi annabi. Mutum na farko da Allah ya ce ya je ya fara gaya masa, mace ce ba namiji ba. Mutumin da ya fara musulunta a duniya mace ce, ita ce Nana Khadija, kafin ma Abubakar ya musulunta. Wannan duk daraja ce da Allah ya muku. Kuma duk rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta annabta tun daga farko har ƙarshe tare da mata ya riƙa yi. A cikin gida yana tare da mata, in zai tafi jihadi tare da mata, in zai je masallaci tare da mata. Babu wani addini a duniya da ya ɗauki mata tun daga cikin gida har waje, komi da komi a yi tare da su, sai addinin musulunci. Za ku bar addinin musulunci? Don haka ku girmama wannan addini da ya girmama ku, ku riƙe wannan addini da ya riƙe ku, ku bayar da muhimmanci ga wannan addini da ya nuna ku kuna da muhimmanci. Duk abin da kuka ji a cikin musulunci ku ɗauka ku yi alfahari da shi. Kar ki rinka jin kunya don kin yi addini. A'a, ki rinka jin alfahari, kina godiya ga Allah da cewa ke ta musamman ce kuma zaɓin Allah ce ke. Don haka Manufar nasihata a gare ku ita ce ku riƙe Allah sai Allah ya riƙe ku. Ku riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe ku a lahira. Ku riƙe addinin Musulunci, ku riƙe tarbiyyar iyayenku, ku riƙe aurenku idan kun yi aure. Wannan shine darajar ku, shine kuma mutuncinku. Idan kuka bar wannan, ba za ku taɓa samun mutunci da daraja ba sai ran da kuka dawo. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan shiriyar addinin Musulunci. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya rayar da mu da ku a cikin Musulunci, ya kashe mu a cikin Musulunci, kuma ya tayar da mu a ƙarƙashin tutar Annabinmu Muhammad da cetonsa sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.
الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت إليه أنيب وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. All thanks and adoration, total submission, worship and obedience belongs to Allah subhanahu wa ta'ala, our cherisher, our nourisher, our sustainer, the omniscient, the omnipotence, the omnipresence, the master of the day of retributions. May his peace and blessings, glorification, benediction, and salutation be upon our noble prophet, the last of the spiritual messengers and teachers from Allah subhanahu wa ta'ala in the person of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his household, his companions, and all those who have accepted the guidance until the final day of mutual elution and dissolution. I will start by thanking and congratulating our Sheikh, our professor, for a successful deliberation and indeed a very rich and wonderful, summarized and concise presentation that is deeply heartfelt, and I think it's a food for thought. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to increase him in knowledge and wisdom. May Allah continue to strengthen him in terms of body strength, IQ strength, knowledge strength, ability strength, wealth strength, and all form of strength he desires to continue propagating Islam for the Muslims. And may Allah give us many of his kind in our society to continue spreading the message of Islam far and wide. Of course, anyone that follow Sunnah TV and other national and international media knows Prof. And we know the kind of contribution is given is one of those lights that Allah, the illuminating diodes that Allah has set to this ummah at this period. Alhamdulillah, on this ni'mah of Allah for having Professor in our midst. And it is actually a mistake from the MC to give me mic to say something after he has spoken. What am I going to say? Seriously, the topic that was given to him, and fortunately, he was not able to meet it with at the brother's side. I delivered the message, his own and my own. So I felt as he came here, I should rest. And even as he has spoken, I should not say anything, rather than to thank him. Jazakumullahu khairan. The summary of what he means by what he has presented is that a verse in the Quran in Surah Qasas, chapter number 89 in the glorious Quran. Wa ahsin, that is the central message. Wa ahsin kama ahsanallahu ilayk. That is the central message.
If you are convinced that Allah has done favor upon you, if you are convinced that Allah has emancipated you from the darkness of ignorance, from the molestation of the barbaric period, to a period of understanding, knowledge, and freedom that Allah has bestowed on you. Mankind has been in darkness, not until when Allah brings civilization. Then in the process of civilizing humanity, Allah established institutions like five institutions. And those institutions that Allah has established for humanity are the institutions that elevated your dignity and integrity, are the institutions that emancipated you from the bondage of ignorance. Allah ya sa an fahimci maganar da nake yi. A'a, an fahimce ni. To, central saƙon da nake bayarwa shine, wato ina summarizing, ina taƙaita maganar da malam yayi ne. Maganar da yayi a taƙaice shine, idan har mun yadda Allah ta'ala ya yi mana baiwa, to ya kamata mu gode wa Allah da baiwan da ya yi mana. Me godiya ga Allah? Mu yi ɗa'a cikakkiya da biyayya ga ɗa'a kamar yadda Allah ya fidda mu daga cikin wani kunci na jahiliya. Kun gane wannan? Wata rana ina limanci a masallacin mata a university, Dan Fodio University a Karin Mukallo. Sai na samu labarin wata boyar Allah, sista ce musulma amma ta kuma Kirista. Saboda haka sai na yi ƙoƙarin samun ta don mu samu lokaci mu tattauna da ita in ji meye matsalar. Daga cikin matsalar Sista Halima shine yaya za ta shiga musulunci a sa ta cikin wannan tauyewa ta rashin sa ta sa hijabi da rashin sa wando da ƙananan kaya ta fita da daɗin rayuwarta. Babbar damuwarta kenan. Kun ga bata fahimci ni'imar da Allah ya yi mata ba. Ina fata kun gane wannan. Malam ya karanta mana wata aya, Suratul Ahzabi, sura ta 33, aya ta 59. Wataƙila ba za ku gane ma'anan ayan da ya karanta ba, zan gaya muku. Wata rana ina imamu a wannan makaranta a karin makalla. Na fito daga gari zan je makaranta, ina ƙasa ina tafiya. Sai ga wasu mata sisters daga masallacin su ma sun fito su biyu, dukansu musulmi ne. Amma ɗayan ta sawo hijabin ta fari har ƙasa. Ɗayan kuma ta sawo body hug da wannan hot mini skirt da body hug. Su kuma suna tafiya zuwa cikin gari. A kan hanya muka haɗu. Gab da mu haɗu tare suna ina zowa suna zowa. Almajirai su biyu suna wasa da kwanon baransu, kwanon bara, kun san kwanon bara ko? Na san akwai Kanawa na, amma ina Hausa ne. Kila in akwai mutanen Sokoto suna iya fassarawa. Suna wasa su almajirai, kun gane, da kwanon baransu. Lokaci ɗaya sai almajirin ɗaya yana ƙyalla idonsa. Yana ƙyalla idonsa sai ya hangi wannan mai hot miniskirt da body hug ya ta faɗa idonsa. Almajirin kawai ya yi jiwa, kun san jiwa ko? Ya yi jiwa da kwanon baransa. Ya jefar da kwanon baransa, kun gane, kawai ya sheƙa da gudu ya fuskanci, kawai sai ya rungume ta. Billahi azim malam, a gabana aka yi wannan. Ta yi duk abin da za ta iya yi ta cire almajiri a jikin, ta kasa. Ita kuma wannan ƙwarai, ita kuma wannan mai hijabin tana ganin haka ta juya kawai ta. Ku saurara, ai ba abun dariya ba ne, ku saurara. Ina so in fassara muku ayan da malam ya karanta na Suratul Ahzab, musamman ƙarshen aya ɗin, zalika adna sami kuma fala yu'zain ko abin da zai sa a iya gane ke matan kirki ce, yarinyar kirki ce, mai imani, mai biyayya ga Allah, shine ki yi biyayya ga Allah kamar da umarce ki. Wannan ta sa hijabi sai Allah ya kare ta. Wannan kuma ta fito tsirara sai gashi ta ga abinta tun kan hanya. Wannan kun ga khizyun ne, wala tozarta ne a nan duniya ko in bata gyara ba lahira za a wuce wannan. Wata rana muna meeting a Kebbi din, kuna ji, a MSS meeting muke yi. Muna waje muna meeting a fili haka.
Kawai sai ga wata tsira abun nan inyamura tasa ita ma wannan miniskirt da kuma body hug, tasa abun nan 'yan tsalle ko masu tsini ɗin nan, tana takawa ɗaya bayan ɗaya. Kun san abin da ya faru? Sai ga Allah ya koro bunsuru. Billahi azim malam, bunsurun ya biyo ta a baya, yadda kasan bunsuru na biyan akuya haka yake me in ta juyo ta bishi ya sheƙa, tana juyawa ya bita. Wallahi sai takalman suka ce da za ta faɗi, sai da muka raba ta da wannan bunsuru. Zalika adna. Kun ga har ga dabbobi ko? To abinda malam ke karantar da mu anan shine, idan mun yadda Allah ya muna baiwa, to mu ma ya kamata mu maida mi, mu biya abin da aka yi muna ko, sai mu wa Allah da'a saboda mu nuna cewa muna godiya ga abin da aka yi muna. Wannan summary na abin da malam ya karanta muna kenan. Da fatar Allah ya albarkace mu da abin da muka ji, kuma ya gafarta mu da kurakuran da aka gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.